Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ziyad. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku yi mana share. Ziyad kashi na uku. Ziyad my boy, shin ba za ka durƙusa a gabana ka roƙe ni na sanya waɗannan ƙasƙantattun bayan barin ka ka shiga zuwa wurin mahaifinka ba? Au, ko da yake ashe ma fa mahaifin naka ya tsani ganinka, to akan me kuma kake son nuna masa fuskar ka? Hannu ta saka ta ɗago haɓarsa ta ce, "Wannan kyakkyawar fuskar taka kamata yi a ce duk sadda aka yi arba da ita mutum ya kasance cikin farin ciki, ba wai baƙin ciki ba. Amma abun mamaki, kowa ya tsane ka a wannan nahiyar, ko me ya sanya hakan? Oho." Ta faɗa tana ƙiƙƙifta idanu cikin makirci. "Ziyad, a matsayina na mata ta biyu ga mai martaba sarki, mahaifiya ga babban yarima kuma ɗa mafi soyuwa ga sarki, wato Yazid. Ina mai umurtarka da ka durƙusa a gabana yanzu nan kai mini gaisuwar safiya. Ko hakan zai sanya na ji tausayinka a matsayinka na ƙasƙantaccen ɗan da ya rasa mahaifiyarsa. Ko hakan zai faranta min rai na sanya a buɗa maka wannan ƙofar ka shiga ba tare da ka fuskanci ƙalubale ba." Ta ƙarashe cikin kuntume fuskar ta ke nuna tsantsar tsanarsa, tana kuma kallonsa tare da hararsa. Yazid sam bai damu da maganganun da take faɗa masa ba, don kuwa idan da sabo ma to ya ci a ce ya saba da baƙaƙen maganganu irin na Sarauniya Hafiza da kuma Nazira. Ganin ya ki kula ta kuma ko kallon gefen ta ma bai ba ne, yasa ta jin wani irin kululun abu ya tokare mata makoshi. Da ƙyar ta haɗiye yawu tsabar baƙin ciki ta ce, "Tsayawa magana da ƙasƙantaccen yaro kamar ka ba ƙaramin zubar da mutunci da kima zai yi ba. Ina ƙoƙarin fitar da kai ne daga kunci, amma kuma kai kana sake tsoma kanka a ciki. Hakan ma ya yi daidai, don kuwa zama wuri ɗaya da irin ka babu abin da zai haifar wa mutum sai cuta, sabida ƙazantar da ke tattare da kai." Tana faɗin haka ta wuce fuhu kamar wacce iska ke turawa, ta fada cikin fadar nan kuwa aka mai da ƙofar aka rufe. Juyawa ya da niyyar ya koma inda ya fito, nan idanunsa suka fada cikin nata tana yi masa wani irin kallo. "Subhanallah," ya faɗa a cikin zuciyarsa yana kau da kansa, don kuwa idan akwai wacce yake mugun tsoron haɗuwa da ita ba ta wuce Sarauniya Nasiba ba. Ita ce matar sarki ta uku, sannan kuma tun mutuwar mahaifiyarsa sarki bai ƙaro wani auren ba. Ƙarasuwa ta yi wurin kuyanginta na taka mata baya kafin ta ce, "Ku buɗa masa ya shiga." Juyawa ya kalle ta kafin kuma ya sake kau da kai, don kuwa kwata-kwata baya ƙaunar haɗa idanu da ita. "Ziyad my dear, come on, zo mu shiga daga ciki," ta faɗa tana sakin masa wani irin tsadaddan murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. "No thanks," ya faɗa yana ƙoƙarin wuce ta. Riƙo hannunsa da ta yi ne ya sanya shi faɗin "Alright" cikin rawar murya kafin kuma ya wuce ya shiga ɗin. Don kuwa san baya ƙauna abin da zai haɗa shi da ita. Da kallo ta bisa tana mai kintsa abubuwa da yawa a cikin zuciyarta game da shi kafin ta take masa baya suna shigewa da ita da kuyangin nata. Dining ne haɗaɗɗe dogo mai faɗi wanda aƙalla zai ɗauki mutane 30. Duk zaune suka inda kowace idanunta da hankalinta na kan Ziyad ɗin, sai dai kowace da nata a ƙudurin da ya sa take kallon nasa. Sarauniya Nasiba ce a saitinsa, shi ya sanya duk ya kasa samun sukuni. Babu damar ya ɗago da kansa zai cinci tana kallonsa, hakan ba ƙaramin takura sai yake ba. Tun da ya fahimci manufarta a kansa, yasa yake kiyaye duk wata hanya da zai sanya sa haɗuwa da ita. Sarauniya Hafiza da sam ba ta fahimci zaman Ziyad ɗin a cikin su ba ne ba ta ce, "What is this pathetic shit of trash doing here?" Kallonta Sarauniya Nasiban da ta ji haushin magana ta ta yi ta ce, "Enough of this, ya ishe ki haka Hafiza. Me yasa ne za ki ji haushin zamansa a nan wurin? Ko kin manta shi ma ɗa ne ga mai martaba?" Kallonta Hafiza ta yi ta ce, "Kada ki nemi ki gaya min magana banza akan wannan yaron Nasiba. Wai ma tukunna dakata, me yasa ne a koda yaushe kike ƙoƙarin kare sa a duk sadda wani daga cikin mu ya nemi gaya masa magana? Bai kamata ki dinga kare sa ba, saboda that is what he actually deserves." Ido Nasiban ta haɗa da Sarauniya Nazira da ke jin su tana sakin murmushin gefen baki, wacce da alama ta san komai, kafin kuma ta yi saurin faɗin, Ba wai ina ƙoƙarin kare sa ba ne ba, amma ya kamata ki gane cewa Yazid daidai yake da kowane ɗa a cikin gidan nan. A zazzafe ta miƙe tsaye tana nuna ta da yatsa ta ce, "Kul, kada ki kuskura ki sake haɗa ‘'ya'yana da wannan abun. Idan ba haka ba, to tabbas za ki fuskanci fushina. Ko da yake dama juya kamar ki mai ta sani game da ‘'ya'ya, shi ya sanya kike haɗa ‘'ya'yana da na haifa da shi." Fitowar mai martaba ne ya sanya Sarauniya Nasiba yin shiru ba tare da ta furta abin da ta niyya ba. Kujera aka ja masa ya zauna kafin ya shiga ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya. Idanuwansa ne suka sauka kan Ziyad da kansa ke sunkuyi. Take jiransa ya ɓaci, juyar da kansa ya tare da buɗe tray ɗin breakfast ɗin da ke gabansa tare da ɗaukar fork da wukar da aka ajiye don cin abincin kafin ya yi bismillah ya fara ci. Ganin haka ya sanya kowace buɗe nata abincin ta shiga ci. Saɓanin Ziyad da bai buɗe nasa ba kuma har yanzu bai ɗago ba. "Ziyad, my dear, eat your food," faɗin Sarauniya Nasiba tana kallon sa. Kallon ta Sarauniya Hafiza ta yi ta ƙasan ido kafin kuma ta kalli Ziyad ɗin shi ma. A zuciyarta ta ce, "What on earth is going on between them? She seems very nice to him. Ko ma dai menene, I must find it out very very soon." Ta ƙara shi tana kallon Ziyad ɗin. Kai ya jinjina tare da ɗaga murfin da aka rufe tray ɗin da shi. Kura abincin da ke kan tray ɗinsa idanu yayi, yana jin wani abu na taso masa daga can ƙasan zuciyarsa. Slice ɗin bread ne ƙwaya biyu, sai kuma wata fele-felen soyayyar kwai da bata wuce ya yi mata loma ɗaya ko rabi ba. Kasa ɗagowa ya kalle su, don kuwa ya san kowa shi yake kallo. Duk da baya cin kwai, haka nan ya daure ya sanya hannunsa tare da kuma ɗaukar bread ɗin guda ɗaya. Ya haɗa da kwai ɗin tare da yin basmala ya kai bakinsa. Kallonsa kawai Sarauniya Hafiza ke yi don ganin reaction ɗin shi, don kuwa ita ce wacce ta sa aka yi masa serving ɗin wulaƙancin nan. Idanun mai martaba ne ya faɗa kan tray ɗinsa. Magana zai, sai dai ya ji bakinsa ya yi nauyi, ya kasa buɗe shi. Hakan ya sanya shi mai da hankalinsa kan abincin da yake ci. Me kuma wannan yaron ke son nunawa? Me kuma wannan yaron ke son nunawa? Kamata ya tada husuma a nan wurin ta yadda zai fusata mai martaba a yi masa hukunci mai tsanani. Sai dai ya fuske yana kuma cin abincin cikin kwanciyar hankalinsa ba tare da wata damuwa ba. What is if he actually up to?" Cewar Sarauniya Hafiza da take kallonsa har zuwa lokacin. Bai iya cinye ko rabin wanda ya ɗauka ɗin ba sakamakon kwai ɗin da ya haɗa da ita, ya ji zuciyarsa tana tashi, ga kuma jiri da ya fara ji duka a lokaci guda. Murmushi Sarauniya Hafiza ta saki a cikin zuciyarta ta ce, "Wow." Tashi ya tsaye da ƙyar sakamakon kansa da yake jin tana juya masa. Rintsa idanunsa yana sake ware ta tare da jijjiga kansa ko zai dawo saiti. Ya san ba zai taɓa dawowa saiti yanzu ba, sai dai idan har ba wai ya samu hutu da bacci ba ne. Komawa ya zauna kan kujerarsa tare da ɗaukar fork ɗin da ke kan tray ɗin abincin nasa yana damƙe ta a hannunsa, inda yake trying so very hard ganin ya dawo nutsuwarsa, don kuwa har dishi-dishi ma yake gani. Miƙiya mai martaba ya bayan ya gama cin abincinsa tare da barin dining area ɗin ya haura sama. Tashi Sarauniya Nazira ta ba tare da ta tanka ba, ita ma ta fice zuwa part ɗinta, inda ya saura Sarauniya Hafiza da kuma Nasiba. Murmushi Sarauniya Hafiza ta yi tare da miƙewa, ita ma ta fice ya zuwa nata part ɗin. Kallon su Sarauniya Nasiba ta yi kafin kuma ta hau duba area ɗin wurin dan ganin babu hankalin wanda ke kansu. Tasuwa ce ta ƙara saurinsu tana shirin kai hannun jikinsa. Ya ce, "Don't you dare, don't you dare touch me," ya faɗa cikin muryar da ke nuna alamun yana jin jiki. Murmushi ta tare da ɗago fuskarsa tana kallon ta ce, "I can see that you are so allergic to egg. Come on, zo mu je part ɗina, ni ko zan kula da kai yadda ya kamata. Irin kula da ko a wurin mahaifiyarka ma ba za ka same ta ba." Hannunta ya bige yana kuma miƙewa tsayen ya fara tafiya cikin tangaɗi. Fisgosa ta yi ta baya tare da riƙe sagam, idanunta na yin ja na yin ja, ta ce, "Babu inda zaka je yanzu, don kana ganin ina nuna maka kula a gaban sauran mutane, ba hakan na nufin na baka umarni kuma ka ƙi bi na ba ne ba. Ya zama dole ne ka biya min bukatata. Idan ku ba haka ba, sai na tabbatar da na yaɓa maka baƙin fentin da har ka mutu ba za ka taɓa zama fari a gurin jama'a ba."
"You are such a monster," ya faɗa yana fisge hannunsa daga riƙon da ta yi masa. Murmushi mai ciwo ta yi ta ce, "Ka dube ni da kyau, Ziyad. Har yanzu ni sabuwar jini ce, wannan tsohon uban naka babu abin da zai iya yi mini. Wanda kafin na gansa ma na ma wata rana nakan shafe watanni. A haka kake tunanin zan zauna ba tare da namiji ba a matsayina ta lafiyayyen mace?" Kai ya girgiza kafin kuma ya shiga tafiya inda ta bisa da kallo. A zuciyarta tana faɗin, "You could avoid me as hard as you can, but I will make sure that I get what I have been craving for from you." A hanyar sane ta fita ya ci karo da sarkin dakaru. Ganin halin da Ziyad ɗin yake ciki ne ya sa shi saurin riko su tare da faɗin, "Yau ɗin ma kwai aka sake baka kaci? What a cruel world." Dakarun da ke je ka ka dawo daga gurin ya sanya su kama Ziyad ɗin suka kai su ɗakinsa. Ba tare da ya musu musu ba suka zo suka kama sa ɗin don aiwatar da abin da ya umarce su. Har ɗakinsa suka kai sa suka kwantar kan motsacciyar katifarsa kafin su fito suna mai ja masa kofarsa. "She just want to see me dead," ya faɗa can ƙasan muryarsa yana kuma sauke da nauyin numfashi. Ya sha fama kafin ya samu wani irin wahalallen bacci ya ɗauke shi. A hankali ya shiga buɗe idanunsa da suka masa nauyi yana kuma ware su kan bantararriyar silin ɗin ɗakin nasa da idan aka yi ruwa mai ƙarfi da iska za su iya faɗuwa, kafin kuma ya miƙe zaune yana jin sa dama-dama. Tashi ya fito waje tare da ɗaukar wata motsatsiyar bokitin ƙarfe ya nufi wurin tuka-tukar da aka ware wurin wankin bayi mata, ya ɗebi ruwansa inda duk ta bulbule ruwan na tsiyayewa. Haka nan ya kawo ta dai zuwa ban ɗakinsa da yake wankan. Wanka ya da kyau kafin ya fito ya koma ɗakin nasa. Koɗaɗɗiyar Ghana Must Go ɗinsa da duk ta yayyage kamar wanda aka kwato daga bakin kura ya janyo kafin ya shiga bincika kayan da zai sanya a ciki ɗin. Wata jallabiya mai hula a baya brown color wacce ita ce mai ɗan kyau a cikin kayan nasa ya ciro, duk da ita ma wasu wuraren sun bule, kwari sun cinye, amma hakan nan da ya sanya a barsa. Wata 'yar ƙaramar durowa ya buɗe ya ciro wata sarƙa sai sheƙi take yi da ɗaukar ido. Jujjuya ta yi a hannunsa tare da kuma buɗe abin da ke jikin sarƙar inda hoton wata kyakkyawan mace ta bayyana, fuskar ta ɗauke da murmushi. Murmushi shi ma yayi kafin ya ce, "You are the only treasure I have left." Mai da abin ya rufe kafin kuma ya sanya sarƙa a wuyansa yana cusa ta cikin rigarsa. Bakar sumar kansa da ta ta taru ne kullum ba ta samun isasshen aski da gyara ya taje inda ta bazu masa har kan kafaɗarsa kafin ya shafa mai da jikinsa ya fito. Hanyar barin fadar ya kama, har ya fice bai tanka wa kowa ba, duk da kuwa kallon da bayi da dakaru da yawa ke binsa da shi suna gulmasa, hakan sam bai sanya sa ya ji haushi ya tanka musu ba. Don koko kaɗan hakan baya sa masa haushi, face ma gani yake wata daraja ce da Allah ya bashi, tunda har ana iya nuna sa idan yana tafiya ko a yi maganarsa a bayan idanunsa. Tafiya mai nisa ya kafin ya iso gidansa abokinsa Sadiq. Kasancewar gidan ba bakonsa bane ba yasa ya shiga har cikin ɗakinsa ɗauke da sallama. Sadiq ɗin ya tadda da iyayensa da kuma ƙannansa zaune suna cin abinci. Hakan ya sanya shi saurin komawa. "Abi, Ziyad ne, Abi, Ziyad ne," cewar Sadiq ɗin da ya miƙe tsaye don kiran Ziyad ɗin. Sakamakon kallon da mahaifinsa ke binsa da shi ne ya sanya shi dakatawa. "Daga yau na yi maka iyaka tsakaninka da yaron nan. Kai ba ɗan kowa ba ne ba, don haka ka tsaya a matsayinka dan da Allah ya ajiye ka na ɗan talaka mai ƙoƙarin neman na kansa tun kafin a ƙwace wannan matsayin daga gare ni. Kana sane da irin kashedin da mahaifinsa Sarki Abbas ya yi mini akan ka da ɗansa ko? Ba zan iya ja da adalin sarki mai nagarta irinsa ba, ko da kuwa ina da iko yin hakan, balle kuma da bani da shi. Kai kanka ka san Sarki Abbas baya magana sau biyu, da haka rabuwarka da yaronsa shine alkhairi a tsakaninmu baki ɗaya, sannan kuma shine zaman lafiyarmu. Amma Abi, in dai har Sarki Abbas adali ne kamar yadda ka faɗa, me yasa ne yake musguna wa Ziyad kamar wanda ba ɗan cikinsa ba, ko da 'yan waje baya yi musu abin da yake masa?" "Wannan ba damuwarka ba ce, Sadiq, wannan tsakaninsu ne, baka san komai ba, don haka ka bar komai a yadda yake. Kai dai naka idanu ne, sannan ko da wasa ma kada ka kuskura makamancin wannan magana ta fito daga bakinka a wani wurin. Za ka iya zuwa ka sallame sa ya tafi, idan kuma ba za ka iya ba, ni zan fita da kaina na faɗa masa."
Shiru Sadiq yana kuma kallon mahaifin nasa kafin kuma daga bisani ya yi hanyar waje don aiwatar da abin da mahaifin nasa ya umarce sa da shi. Tsinka muryarsa yana faɗin, "Sannan kuma kada ka manta da faɗa masa cewar ya fita daga hanyarka, ko da a hanya kuka yi kicibis da shi, ku nuna ba ku ma san juna ba." Juyowa ya kalli mahaifin nasa kafin kuma ya jinjina masa kai ya fice. A bakin dakalin gidansu ya sami Ziyad ɗin zaune yana jiransa. Cikin sanyi ya ƙaraso wurinsa, ɗagowa Ziyad ɗin ya kalli su tare da yin murmushi ya ce, "Ka gama?" Kai Sadiq ɗin ya jinjina masa zuciyarsa a cunkushe don bai san ma me zai ce ma Ziyad ɗin ba. "Alright, shall we?" Ya faɗa yana miƙewa tsaye. "Ziyad," Sadiq ɗin ya kira shi. Kallon Ziyad ɗin yayi, nan ya ga damuwa fal fuskar Sadiq ɗin, ba kamar yadda ya saba ganin sa kullum cikin walwala da nishaɗi ba idan suna tare. "Ziyad, ina son faɗa maka wani abu, amma fa ka sani babu yadda na iya ne. Umarnin mahaifina kawai zan bi. Ina so daga yau." Shiru yayi kuma yana kallon Ziyad ɗin daga zuba masa idanu yana kallon don san jan abin da zai faɗa masa. "Ba za ka iya faɗa masa ba ne?" Ya tsinka muryar mahaifin nasa ta bayansa. Ƙarasowa ya wurinsa kafin ya kalli Ziyad ɗin ya ce, "Ka yi haƙuri ɗana Ziyad, amma abin da zan faɗa maka a yanzu ƙila ka ji babu daɗi. Ina son daga yau ka rabu da Sadiq, sannan kuma kada ka sake nunawa ka san shi ma a wani wurin, ko da kuwa haɗuwa kuka yi a hanya. Ziyad, ka tsaya a matsayinka na ɗa ga shugaban wannan ƙasa, shi ma Sadiq zai tsaya a matsayinsa na ɗa ga sarkin manoman wannan gari." To, masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa wani lafiya.